الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwarmu yau da yake yammaci na ranar Alhamis, wanda yake 28 ga watan Shawwal, wata na 10, shekara 1447 hijiriyan. Wannan shine daidai da 16 ga watan 4, shekara 2026 miladiyan. Muna na karatunmu na wannan littafi Al'adabul Mufrad na Sheikh Abi Ismail Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah, wanda yake gudana wannan masallaci ta hanyar kara nan cikin garin Lafiya, a cikin ko cikin tsare-tsare na kwamitin dawa da kuma kulawa ta majalisar malamai ta Lafiya, wanda yake kwatar jihar Nasarawa, Najeriya, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda wannan shi darasinmu na 92 a wannan littafi, wanda muna nan a cikin babul husnul khuluq idza faqihu. Babu ne zai muna bayani dangane da matsayi na kyakkyawan ɗabi'a bayan ilimin da mutum yake da shi na addini da fahimtar addini. Mun tsaya a didan kan hadisi ta 289, da yau za mu tashi a kan hadisi ta 290 daidai. Muna roƙon Allah tabbatuwa kan daidai, ya sauƙaƙa daidai a doron harshen mu, ba mu ikon furtawa. Duk abin da yake kuskure ne, muna roƙon Allah Da sauƙinsa Allah kai ba mu ikon furtawa, ya nauyaya ya sha harshen ya tasiranta da duk abin da za mu karanta a rayuwarmu ta Islama, ya azurta mu da yi don Allah, ya kuma saka mana shi cikin mizanin kyawun ayyukan mu ranar ƙiyama. Hadisi na 290 daidai a wannan babi na malam ke cewa da suna Abdullahi ibn Muhammad qal حدثنا أبو عامر قال حدثنا عبد الجليل بن عطية عن شهر عن أم درداء قالت: قام أبو الدرداء ليلة يصلي وجعل يبكي ويقول: اللهم أحسنت خلقي فحسن خلقي، حتى أصبح. قلت: يا أبا الدرداء، ما كان دعاؤك منذ ليلة إلا في حسن الخلق. فقال: يا أم الدرداء، إن العبد مسلم يحسن خلقه حتى يدخله حسن خلقه الجنة، أو حتى يدخله حسن خلقه الجنة، ويسيء خلقه حتى يدخله سوء خلقه النار. والعبد المسلم يغفر له وهو نائم. قالت: قلت: يا أبا الدرداء، كيف يغفر له وهو نائم؟ قال: يقوم أخوه من الليل فيجتهد فيدعو الله عز وجل ويستجيب له، ويدعو لأخيه فيستجيب له فيه. نعم, wannan hadisi an samo shi ne daga Ummu Darda, mahaifiyan Darda, wato mata kina ga Abu Darda. Tana cewa qama Abu Darda lailatan yusalli, ce an samu wata dare mijina Abu Darda yayi tsayuwan dare ina qiyamul layl. Faja'ala yabqi, sai ya sanya yana ta yin kuka a cikin karatun nasa, a cikin sallarsa, da ya zo addu'a yana ta kuka. Ko ya buƙa wa yaqulu Allahumma ahsantu khalqi. Daga cikin abin da yake faɗa a addu'arsa da yana kuka, ga abin da yake cewa, ce ya Ubangiji, ahsanta khalqi, ka kyautata halittata, fa hassana khulqi, ka kuma kyautata ɗabi'ata, hatta asbaha. Wannan shine addu'arsa. Duk abin da zai roki Allah sai ya jinjina wa Allah wayannan kalmomin: ya Allah wanda ya kyautata halittata, ya gyara ɗabi'una. To sai ya fara duk addu'ar da zai yi: ya Allah wanda ya kyautata halittata, ya gyara ɗabi'una, mun kaza ba ni kaza, har garin Allah ya waye. Abin da yake wasa Allah da shi kenan, in ji matarsa Ummu Darda. Qultu, matan sai ta ce, sai na ce da shi, ya Abad Darda, ya Abu Darda, ma kana du'a'uka munzu lailatan. Yace addu'anka bai kasance ba tun daren da ka tsaya kana kiyamun laili ba, ba abin da kake kirarin Allah da shi illa fi husnul khuluq, face kurin ya gyara maka dabi'a, ya gyara maka dabi'a, ya kyautata maka dabi'a. Faqala ya Ummu Darda, sai ya ce ya ke mahaifiya Ummu Darda, innal abda muslim, lallai bawa musulmi, ya hasunu khuluqu, wanda aka kyautata masa halittarsa, hatta yudkhalahu husnu khuluqihi aljanna, ba zai gushe ba yana wannan ɗabi'a na kyakkyawan ɗabi'a ɗin nan har wannan kyakkyawan ɗabi'an nan ta shigar da shi aljanna. Wa yasiyu khuluquhu, ko wa yasiyu khuluquhu, ko kuma a samu wanda zai ɓata ɗabi'arsa, Ya lalata mu'amalansa da mutane. Bai gushe ba yana wannan hatta ya dukhulahu su khuluqihin nar, har ya mutu mummunan ɗabi'ansa ta mishi sabab, ta mishi dalilin shiga wuta. Wal abdu muslim yughfar lahu wa na'im. Yace kin ga mutum musulmi yakan yo yana bacci amma na gafarta mai zunubinsa. Mutum na bacci ana gafarta mai zunubi. Qalat qultu, Ummu da sai ta ce sai na ce da shi, ya Abu Darda, ya Abu Darda, kaifa yughfaru lahu wa huwa na'im? Ta yaya za a dinga gafarta mana zunubinsa bayan a bacci yake? Ya haka zai faru? Qala Abu Darda sai ya ce ya qumu akhuhu min al-layli. Yace hakan na samuwa ne za a samu dan uwansa ya tashi cikin dare, fa yajtahidu, yayi ƙoƙarin ibada, qiyamul laili, karatun alqur'ani, istighfari, azkar, hailala. Dan uwansa ya tashi yana shi na yana bacci, dan uwansa ya tashi na wannan ibadan cikin dare. Fa yad'u Allah azza wajal, dan uwan ya gama wayannan a menene a wannan ibadan kuma ya gano ya roki Allah bukatarsa. Fa yastajibu lahu, a kuma amsa wa dan uwan buƙata. A wannan zaman ne wa yad'u li akhihi, kuma sai ya saka wannan dan uwan da yake bacci cikin nashi addu'a. Don haka fa yastajibu lahu fihi, a dalilin wannan mai kiyamar lailin nan sai kuma addu'an ya amsa ya karɓa akan wanda yake bacci a mai a matsayi na gafarta zunubai. Da wannan ne mutum na iya bacci amma ya gafarta mai zunubansa, in ji Abu Darda. Sai da kash, hadisi ne ba ta da inganci, hadisi ba ta da lafiya, ba lafiyayyar hadisi ba ne. Duk da cewa idan muka kalla hadisin tana da ma'ana mai kyau, hadisi na da ma'ana mai kyau, domin dama duk abin da ya sa mala ya zo da hadisin ba don komai ba ne, saboda batun magana kyakkyawan ɗabi'a ce. Hadisi da hadisi ne wanda ma'anarsa babu wani ma'ana a cikin wanda yake ya saba wa ka'ida ko ta shari'a ko ta hukunci na addini. Ma'anan hadisin tana da kyau, duk da cewa hadisi bata inganta daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Don haka dangana wa manzon Allah wannan hadisi bai dace ba, ba da ka ce manzon Allah ya ce ba, dai bai tabbata ya faɗa ba. Amma ma'anonin hadisin suna da kyau, ko shakka babu kyakkyawan ɗabi'a ya kai a ƙona dare yana roƙin Allah shi, darajarsa ya kai haka. Sa'an a nan yake cewa bawa bai gushe ba ya hasana kulaka, yana mai kyauta ɗabi'arsa hatta ya da kulahu husna khuluqihin na aw husna khuluqihi aljanna, har kyakkyawan ɗabi'arsa ya shigar da shi aljanna. Kuma manzo Allah ya yi mu faɗa da an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma akthar yadkhulun nas aljanna, me yafi shigar da mutane aljanna a ran tashin alkiyama? Manzo Allah cikin abin da yayi faɗa yafi shigar da mutane aljanna ko kyakkyawan ɗabi'a. Na zan fahimci wannan. Yake na ashe idan wannan bayanin an nuna cewa ai munanan ɗabi'un bawa yakan sabauta shigan shi aljanna, a kyawawan ɗabi'un bawa yakan sabauta shigan shi aljanna, ai ba yi mamaki ba ne. Tuna manzo Allah ma ya faɗa cewa mafi yawan abin da ke shigar da mutane aljannan tashin alkiyama ko akwai kyakkyawan ɗabi'a. Ka kina shi ma'anan ba da ci karo da asali ba. Haka kamar da ya faɗa ya bayyana cikin bayanin cewa munanan ɗabi'a kuma na bawa yakan sabauta mai shiga gidan wuta. Wannan zaka fahimci wannan hadisin nan da muka ji na manzon Allah a ƙarƙashin me mafhumin mukhalafa. Idan har manzon Allah ya ce mafi yawan abin da ke cikin da mutane aljanna ran tashin alkiyama akwai kyakkyawan ɗabi'a, me ake so a fahimta da kai kina bisa saɓani?
Bi ma'ana kenan mafi yawan abin da kuma shiga da mutane wuta akwai mummunan ɗabi'a kenan. Kaga mafhumin mukhalafa kenan. Za ka kenan kaga wannan shine ka'ida. A ce kenan kaga ma'anar hadisin ba ta da laifi, ma'ana ne mai kyau. Ko shakka babu, kyakkyawan mu'amala yakan shigar da mai ita aljanna, haka mummunanta kuma yakan shigar da mai ita a gidan wuta, Allah kiyaye. Don haka yan uwa musulmai, kullum muna faɗa mu ji tsoron Allah. Inda muke ƙoƙarin gabatar da sallah kan lokaci, muna ƙoƙarin ciyar da iyalanmu, muna ƙoƙari a nan, muna ƙoƙari a nan, to wallahi haka mu yi ƙoƙarin irin gyara ɗabi'ar mu, mu'amalar mu da mutane. Yana da tasiri sosai a cin nasaranka a ranar tashin alkiyama, yana da tasiri sosai. Domin zai yiwu ka waye gare duk inda ka kai da bautan Allahnka da tsoron Allahnka da kyautatawanka da ƙoƙarin ibadanka, matukan mutane ba su ji daɗin mu'amala da kai ba, to wallahi akwai wuyan ka shiga aljanna. Zai ga kana shiga aljanna ne da kyar. Za kamar da muke ƙoƙari a wurin gabatar da wayansu ɓangarori na ibada, to haka mu ba kyakkyawan ɗabi'a muhimmanci wurin gyara ɗabi'o'inmu. Gyara. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tafiyar da addinin musuluncin nan ne a gwame a haɗe da kyakkyawan mu'amala ne. Ba ya yi su daban-daban ba ne, ba daban-daban ba ne ya yi su. Don haka wajibi ne mu gyara. Hadisi ne dai kamar mun faɗa, hadisi ne mai rauni. Na'am. Sai hadisi na 291. An yi cewa da sana Abu Nu'man qal حدثنا أبو عوانة عن زياد بن علاقة عن أسامة بن شريك قال: كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم وجاءت الأعراب ناس كثير من هاهنا وهاهنا، فسكت الناس لا يتكلمون غيرهم، فقالوا: يا عباد الله، وضع الله هرجا إلا امرأ اقترض امرأ ظلما، فذاك الذي هرج وهلك. قالوا: يا رسول الله، أتنداووا؟ قال: نعم يا عباد الله، تداووا، فإن الله عز وجل لم يضع داء إلا وضع له شفاء غير داء واحد. قالوا: وما هو يا رسول الله؟ قال: الهرم ko khuluqu hasan. Na'am. Wannan hadisi ne an samo shi bin Sharik. Musa bin Sharik sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Usama yake cewa ai kuntu inda nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana na kasance ina tare da manzon Allah, ga jama'a muna tare, ina wurin, ga manzon Allah wurin, ga na wurin, inji Usama bin Sharik. Yace wa ja'at al-a'rabun nas, ya ce shi mutane daga larabawan ƙauye kafiran da yawa sai suka zo wurin manzon Allah, min hauna wa hauna, kaman ka ce nan a cike, nan a cike, ko ina jama'a sun cika, sun taru gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fasakatan nas, kowa sai shiru, ba wanda ya magana. Duk wanda muke sabai a wurin kowa shiru yake. La yatakallamuna ghayruhum, ba wani wanda ke magana baicin wayannan bakin da suka zo din daga larabawan ƙauyuka, su ne kaɗai suke magana, kowa ya yi shiru. Na'am, ƙalu, daga cikin maganganunsu suna cewa, ya Rasulallah, ya manzan Allah. Na'am, na kawar da gani. Ƙalu na cewa, ya Rasulallah, ya manzan Allah, a alaina harajin. Na ga mun tsallake wannan ma yayin karatun hadisin ko? Na'am. Na'am. A alaina harajin fi kaza wa kaza, shin muna da laifi wurin aikata abu kaza da abu kaza? Sun ambaci abubuwa. Shin ya Rasula, idan mun abu kaza akwai laifi? Mun abu kaza akwai laifi? Mun abu kaza muna da laifi? Shine ma'anan alaina harajun fi kaza wa kaza. Shin muna da laifi wurin aikata kaza, wurin aikata kaza muna da laifi a wurin Allah?
Sun ta tambayen shi abubuwa da yawa. Yake na fasakatan nas, a'a, fasaka haka ne, haka ne, na kawo da gani yawa fi ashiya'in min al'umurin nas. Yace sun umarta abubuwa da dama da cin abubuwa na daga al'amuran mutane, na daga mu'amalolin mutane. Abu kaza haramun ne, mun yi kaza muna da laifi. Sun lissafi abubuwa da dama daga cikin ɗabi'u da ɗabi'a da halayen mutane. La ba sa biha, manzala duka tambayar da tsaye sai ce musu babu laifi a kai, babu laifi a kai. Bi ma'ana kaman sun yi dace mafi ko sun yi dace duk abin da suka tambaya sai ganin abu ne wanda babu laifi a kansa. Da haka bi manzala bai gushe ba sai yana cewa me ya ce la ba'sa biha, la ba'sa biha, babu laifi da ita, babu laifi da kaza, babu laifi. Faqala, da ya gama sun gama da ya amsa musu kuma sai shi sai ya ce da su, ya ibadallah, ya ku bayan Allah, wa ba Allahu harajan illa imra'un iqtarada imra'an zulman. Yace lallai Allah ya sanya laifuffuka, ko kuma ka ce kila batan baki aka yi, kaman ka ce menene ma wa ba Allahu harajan, Allah bai sanya laifuffuka ba, abu kaza laifi, abu kaza laifi ne, illa mura'a qataraba imra'an zulman, face mutumin da ya ci bashin wani dan uwansa mutum. Na zan fahimci wannan, ya ci bashi shi amma bisa zalunci, ya ci bashi ba da niyan ya biya ba. Ma zan fahimci wannan, shine manzo Allah ya ce Allah bai sanya wani damuwa wani laifi ba face mutumin da ya ci bashi a wurin wani dan uwansa amma a bisa zalunci ba da niyan ya biya ba. Manzo ce fa zaka allazi harja, to wannan ne fa wannan ya aikata laifi, wa halaka kuma ya halaka, wannan dai kan wannan halakakke ne. Bi ma'ana kenan kaga abin da suka tambaya yana da alaka da mu'amala. Abu kaza idan mun yi kaza ba mu yi cuta ba, sai ce babu laifi. Abu kaza mun yi kaza da dan uwanmu ba mu cuce shi ba, ce babu laifi. Sai ce sai dai fa mutumin da zai ci bashin dan uwansa ba da niyan ya biya ba kan wannan kan akwai laifi kuma ya halaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalu ya rasulullah, sai ka ce ya manzon Allah, anata dawau, shin za mu iya nema magani? Za mu iya nemi magani daga ganyayyaki a daji? Za mu iya yin wannan idan ciwo ya kama ɗayanmu? Don ka sa ai manzon na faɗa musu ba je wurin boka, ba je wurin arrab, ba je wurin alkahin ko turaka. A lokacin kuma akwai wanda kuma su ba bokaye ba ne, a masu bada magani ne killan na ganye ne shauransu. Suna tambaya a na tadawo, shin za mu je mu riƙi magani daga cikin magungunan nan na ganyayyaki da saiwa da itace da sassaki na itace? Za mu iya yin wannan a dalilin wani ciwon da ta kama ɗayanmu? Za mu iya yin wannan shi ma babu laifi ko ya Rasulallah? Qala na'am. Manzo Allah ya ce ƙwarai ya ibadallah, ya ku bayin Allah, babu damuwa wannan. Tadawau wake yi atanada, na ce atanada ko atanada shi na asalin karatun ko sana amsan ya ce tanadau, ku je ku nemi magani, ku je ku nemi magani. Fa inna Allah lam yaqa da'an illa wa lahu shifa'an. Allah bai sai wata ciwo ba a ban kasa face ya sanya mata maganinta, sai dai idan ba san maganin ba. Amma duk ciwo na kasa ne a duniya akwai maganinsa, ko menene shi. Da wannan ne malamanmu na suna sun ce hatta lokacin ake magana ba magani, sun ce ƙarya ne, akwai magani. Don Allah ba zai yi ƙarya ba, manzon Allah ma ba zai yi ƙarya ba. Ba ciwo na bai da magani, babu shi, sai dai ba gane ciwon ba, gane maganin ba. Ya ce ba magani a ciwon an kawo shi wanda ba saukar da magani a kansa ba. Malam ke ce manzal sai cewa gaira da'i wahid, a ce amma manzal sai ce amma banda ciwo kwara ɗaya, shi kan shi bai da magani, ciwo ɗaya ne bai da magani, in ji manzon Allah.
Qalu wa ma huwa? Suka ce ya Rasulullah, to menene shi wanda bai da magani din? Ya Rasulullah, ce qalal haram, ya ce shine tsufa. Tsufa kai ba ta da magani. Ka saba shekaru dole ka tsufe. Matukan ka shekara da yawa a duniya kuma baka mutu ba, zaka tsufe, zaka tsufa dole. Rauni zai kan maka. Tuna haka Allah ya halicci dan adam. Yace ya halicci dan adam ne da rauni, ko bayan rauni akwai ƙarfi, bayan ƙarfi kuma akwai rauni, bayan rauni na biyun kuma akwai me? Akwai furfura. Haka Allah ya faɗa, haka Allah ya bayani a cikin suratul Hajj ko suratul Nur ne. Allah ce ni ne na halicci dan adam cikin rauni, kaga jariri kenan. Cikin summa min ba'da lawn, summa min ba'da menene da'afun quwwa. Sannan bayan wannan raunin to akwai ƙarfi, kaga samantakan kai kuma kenan. Summa min ba'da quwwa da'afan wa Shayba. Sannan bayan ƙarfin samantaka kuma da cikanka shekara 40 to akwai kuma rauni, kuma raunin na zuwa kuma ga kuma furfura zai kan maka. Da gashin jikin ko ina baki ne, amma za ka waye gari ka ba albo ka shafa ba, ba kullu ka shafa ba, amma za ka gashin ya juya fari. Shekaru kuma kowanda ya rayu a duniya matukan ba kashe shi ba yana zuwa wurin ƙa'ida kenan. To wannan manzala ce ta wannan ba ta da magani. Ita kurin sako Allah ke tura wa ɗan adam wanda ya yi tsayin rayuwa, to a sa tura maka sako cewa ba to ba ga ta malam lokaci fa yayi ba, kana gaba da kabari ne. Abin da tsufa na faɗa maka kenan. Farin gashi abin da yake faɗa maka kenan. Malam yanzu fa kana dab da kabari ne fa, yanzu ka kimtsa ka gyara ka yi shiri, shine kawai. Manzo ya ce to wannan shine abin da ake mara magani, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qalu ya rasulullah, sahabbai sun ce ya manzon, su dai su bakin larabawan kauye din sun ce ya rasulullah, ya manzon Allah, ma khairun ma udiyal insan. To a nan kenan su ne nan ba komai ba ne kenan ba. Menene mafi alkhairi da za a iya ba mutum a ce an bashi alkhairi ne? Ina mun fahimci abubuwan ma ya zama wahala ne kurun. Menene mafi alkhairi da idan mutum an bashi zai yadda cewa lalle an bashi abin alkhairi? Qala khuluqu hasan, ya ce shine kyakkyawan ɗabi'a. Kaga an gama. Manzo ya ce kyakkyawan ɗabi'a shine idan aka baka to ko shakka ba a nan duniya baka abu mai kyau, an baka rabo mai tsoka, don an baka abin da ke shiga da mutane aljanna. Kuma abin zai baka ya menene ƙara baka girman mu'amala, menene ɗabi'a mai kyau. Shi ɗabi'a mai kyau shi karan kansa ba yana gyara komai ne, komai yake gyara shi. Domin ɗabi'a mai kyau ai hanya ce ta mu'amala ko? To shi kuma mu'amala kana yi ne kala biyu kake mu'amalan ka duniya, kala biyu ne. Akwai mu'amalan ka da mahaliccinka, akwai kuma mu'amala da abokanan halittanka a duniya. Halittanka shi na abin da ya shafi mutum, aljan, dabba, su kake mu'amala da su a duniya. To haka kyakkyawan mu'amala wannan zai fara baka daman ka gyara mu'amalanka da wa? Da Allah mahaliccinka. Kaga wannan kyakkyawan mu'amala, kyakkyawan ɗabi'a zai azurta ka da tauhidi. Ka kaɗaita Allah, ka san cewa Allah ne ya dace ka mashi godiya dangane da ni'imar da ya baka shi kaɗansa. Tunan ibadan gaba ɗaya matsayin godiya ne. Kyakkyawan ɗabi'a zai baka damar ka gyara alakanka da mahaliccinka ta wannan fiskan. Za ka zama mai ƙoƙarin yin ibada kamar na sallah da shauransu. Za ka yi ƙoƙarin zaƙewa duk abin da Allah ke so ka aikata shi gwargwadon ikonka. Kyakkyawan mu'amala zai baka daman wannan, domin kana ƙoƙarin gyara alakanka ne da wa? Da mahaliccinka. Sa'an nan kyakkyawan mu'amalanka zai baka daman nisantar miyagun ayyuka. Don haka zai mai da kai salihin bawa. Kyakkyawan mu'amala zai baka wannan dama. Kaga kenan ashe hatta Tauhidi da komai yana ƙarƙashin mai kyakkyawan ɗabi'a ce wanda kake ɗabi'antu da shi ga Allah subhanahu wataala. In ka gama wannan a ƙarƙashin wannan ne kuma za ka ƙara gyara mu'amalanka da manzan Allah, biyayyanka gare shi, makakkalewa sunnarsa da shari'arsa da shiriyarsa, duka kyakkyawan mu'amala zai baka daman wannan. Mu'amalance hadisansa ingantattu da mu'amala mai kyau, ta inda duk abin da kake an ce maka manzon Allah ya ce kuma ya tabbata ya faɗan, sai ka sa ji jikinka yayi sanyi, sa ganga ka mai da wukanka, ka mai da kayan faɗarka, irin hushin da kai ba wanda ya sai tunkare ka, amma qala Allahu qala rasulu sai kashe ma jiki. Kaga wannan ko shakka babu kana da imani. Mu'amala zai baka wannan dama. Sa'an nan kuma ka dawo mu'amalan kuma da shauran al'umma, wanda zai kama tun daga iyayenka, yan uwanka, abokananka, musulmai na anguwa na gari, da ma wa'anda ba musulmai ba wanda kake zama da su, in ma a anguwa in ma a wurin aiki. Duk zai baka wannan dama, gyara mu'amalanka da su, wurin kake kyautata musu, in sun muna namka kuma ka yi haƙuri. Ai shi ne mu'amalan gaba ɗaya, kai ka yi kyautata, in an muna namka kuma kai ka yi haƙuri, ba za ka rama ba. Ina fata muna fahimta. Manzala ce shi ne mafi girman abin da za a iya ba mutum, kyakkyawan ɗabi'a. Kyakkyawan ɗabi'a. Don haka wannan shi ne abin da wannan hadisi yana karantar na farko, ƙarfi da girma ta mu'amala. Sa'an nan abu na gaba za mu cire daga ƙarƙashin wannan hadisi shi ne za ka ji cewa inda za ka gane cewa wannan na nuna maka mahimmancin neman ilimi. Ga larabawan ƙauye suna barin ƙayyukansu suna shiga gari don neman ilimi. Ina zan fahimci wannan. Ta yadda kuma kai ga ka a anguwa kana jahili, na farko baka iya karatun alkur'ani mai kyau da tajwidi ba, ga karatu ga makarantar alkur'ani a anguwanku baka iya shiga ba, baka san ka'idodin sallah ba da kyau, ta inda an tambaye ka wasu tambaya ɗaya biyu a sallah za ka faɗi a jarabawa. Ga shi ana karatu ana karanta da inda ake sallah, ga malamin anguwanku da za ka yi ka tambaye shi baka je ka tambaya ba. Wanda musulunci mun yake cewa talabal ilmin faridatan ala kulli muslim, dole ne neman ilimi ga dukkan musulmi maza da mata. Ga suna barin ƙayyukansu suna shiga gari suna tambayin manzon Allah dangane da sha'anin addini. To kai a angon kuma baka tambaya, a angon ku akwai makaranta, baka cikin makaranta, baka cikin yan makarantan, kuma kai jahili ne ba mai ilimi ba. Ka ki nauna ba dalili ba ne. Kuma kai kana cikin wannan ba za mu koziri da jahilci ba, musamman ma dan zamani a yau za mu shi uzuri da jahilci? Na muka uzuri da jahilci ba. Ga ilimin nan ko ina, a wayanka ga ilimi. Haka wajibi na matsayin ga musulmi, kamar da kullum kana fitowa na nema wa iyalai na abinci da ka san dole rayuwa ba zai yiwu ba sai da shi, to wallahi neman ilimi ya fi shi muhimmanci. Wallahi mun sha faɗa mana, ni wani abincin da kake yi wallahi kana gina wannan gangan jiki ne wanda idan ka mutu riɓewa yake bice ya zama ƙasa. To me ka tanadar wa ruhinka wanda shine zai wanzu ya haura sama wurin Allah? In kuma ta zama ruhin banza, a natsar da ta ƙasa, ita za ta dinga shan azaba kafin a je kiyama. Ina gangan jikin ba ta ba labarinta. To ita kake ginawa ba, ni mana abincinka ita kake ginawa, domin ita daga ƙasa ta fito, ruhinka daga sama ta zo, sai an zo an haɗa su zama tare, shine sun haɗu sai sun ba da kai. Kowanne yake bukatan ka samu mashi abin da yake rayuwa da shi. Shi wannan gangan jikin baya rayuwa cikin lafiya da kuma cin gaba sai da ci da sha, wani shine nima na abincinka. Ruhinka baya samun salama ya rayu lami lafiya sai da tsoron Allah, wani shine ilimi ke ba da.
Haka kenan wajibi ne mu zama wannan. Kuma asali zuwanka duniya an kawo ka ne don rayar da ruhi ba gangan jiki ba. Shi rayar da gangan jiki ribar kafa ne, ba shi ne asali ba, ba shi ne asali ba. Hasali ma an baka daman ka nemi kuɗi don ka ce da gangan jiki ne don ka ba wa ruhi abin da take so mai kyau. Ai kana ci ka sha don ka samu lafiyar yin bauta ga Allah. Munan shine ciyar da ruhinka gaba. Duk ya kamata matsayin ka na musulmi ka san wannan. Wajibi ne neman ilimi, dole ne. Ko ya kasance ba ka yi lokacin ɗaukar littafi ko wanda shi ne ya dace ka yi, ya kasance kana tambaya. Duk abin da za ka yi sai ka tambaya. In kai ka san kayi da kwakwalwanka za ka iya rikewa. Ka ilmantu ta hanyar tambaya akan abin da yake wajibinka, wannan kuma dole ne. Shi ne neman ilimin. Ba lalai bana ce sai ka ɗauki littafi ka zo gaban malami. Duk da cewa rayuwarmu ne ya juya, ilimi baya samuwa a rayuwarmu a yau lalai sai da littafi. Saboda me? Saboda shagulgula ya muna yawa. Ba za ka ilmantu akan abin da yake wajibinka ba ta hanyar tambaya kawai. Saboda nima na abinci ba zai ƙyale ka ba. Amma ka yi da kwakwalwanka za ka iya riƙa, to ba lalai ba ne su ka ɗauki littafi. Amma ya kasance duk abin da za ka yi kuma kasance a bisa ilimi kake yi, ka tambaya an faɗa ma, ka tambaya an faɗa ma. Don haka wannan shine abin da wannan hadisin nan za mu cira daga cikin wannan mahimmancin neman ilimi. Kaga suna tambayan kaza shine kaza, kaza shine kaza, kaza shine kaza. Abu na gaba ƙarƙashin wannan, sa'an nan hadisi na nuna muna a matsayinka na musulmi wanda yake ana kyautata mashi zato, ana buƙata ya kasance kullun tunaninka yana kan tsoron shiga haƙƙin ɗan uwanka. Kai kasance ka bar abu rayuwanka kara zube, kana rayuwar ne kurun kamar tabba. Kamar da ake cewa wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna wa kama ta'kulu an'am wan naru mathwan lahum. Kaga zama kamar wannan, kana tafiya baka da mai a ya kasance kana faɗake akan maganar haƙƙin yan uwanka. Ka kalla tambayar duk sun masa kenan. Ya manzon Allah, idan mun yi kaza mun yi kaza ba mu yi cuta ba ko ce babu. To mu'amalar da dan uwanmu ta shiga kan kaza da kaza da kaza, mun yi haka hanya ba mu shiga haƙƙin sa ba, sai ce babu damu. Kaza da kaza da kaza ba mu cuce shi ba, ce babu damu. Ka kalla shi ne duk tambayar suke ma manzon Allah. Don haka kenan wannan nuna maka muhimmancin damuwa da haƙƙin ɗan uwanka. Wannan zai baka daman ka kiyaye kar ka take mai haƙƙi. Wani idan shi wannan shine a gabanka, shine a gabana, to za mu zauna lafiya. Damuwanka haƙƙina a kanka, damuwana haƙƙinka a kaina, damuwan wannan haƙƙin wanci a kansa, damuwan wancan haƙƙin wani a kansa. To wanda ya wannan kowa ya shiga da wannan halin, wallahi za a zauna lafiya, ba za taɓa samu damuwa ba. Amma ba Yahudi ya ce a'a, ka yi fighting right ɗinka ne, kaga an samu damuwa ko? Ce ka yi fighting naka right ɗin ne za ka yi fighting right ɗin wani, ƙyale shi ya fighting nashi. Ka ji tsiya, ba dole ya yi faɗa ba kenan, ba za fahimci juna ba kenan. Ni kaina na sani, kai makanka ka sani, kuma za mu zauna tare ba clashin. Ai za a yi clashin. Amma yayin da na damu da haƙƙinka, kai ka damu da nawa haƙƙin, me zai sa ba za zauna lafiya? Kuma wannan karatun ba mu ne suna ba mu wannan karatun, su ba haka suke yi ba. A wani gefen ba haka suke yi ba. Zai ga mutum ɗan kasuwa ne, wani ma'aikacin gwamnati, wani kaza, wani kaza. Amma idan an ɗauki wani kashin mutane ƙwaya, misali a ce kamar a America, a sami direbobin taxi, gwamnati bata musu abin da ya kamata ba, an sa musu wani haraji fiye da fin ƙarfinsu, ko an musu wani dokan da ya takura direbobin taxi, za ka ga da ma'aikacin gwamnati Da ɗan kasuwa da tela da duk wani mai sana'a zai bar sana'ar shi ya zo ya taya direban mota zanga-zangar lumana a ba shi haƙƙinsa. Ba muna gan su a TV haka suke yi ba? Sabanin da mu muke yi kuma, in ka gana zanga-zanga to wani abun da abin ya shafe su ne. Amma su a can a'a, kowa zai bar aikin shi ya zo ya taya ɗan uwansa kwatan haƙƙi. Kaga wani gefe kaga sun fi mu kenan. Shi kuma dan Najeriya a an kaga yana ihu ba kan haƙƙinsa ne ba. In dai akan haƙƙinka ne, in shi za ta kai mashi to kai ka yi a gurgurin ka cika bala'i, ka cika rashin haƙuri. Haka zai faɗa maka ɗan uwanka musulmi. Na iya tuna lokacin da ana hanya a unguwanmu, an rushe gidajenmu, wallahi canji aka ba mu. Mun zo muna magana, wani sai ya ce musulmi dan kuma gata malam ba. Ya ce haba da Allah kun cika dake, ba hanya ke budewa ba, yanzu za a buɗe hanya kuma sa karɓa mana gida, gwamnati ba za ta iya biya ne ba. Ko da Allah kun cika daki, me yasa ya bar wannan? Ba gidansa aka rushe aka ba da wannan canjin ba, shi da kowane dalili. Da gidansa ne da za ka je muryarsa. To kaga da bature ne kuma kowa zai zo yi zanga-zanga, bai yadda ba ya za rushe mutane gida a ba su haƙƙinsu. To mu a Najeriya ba haka muke ba, haka ne ba. Kaga mutum na iyo to za ta kai mashi ne, wallahi ba za ta kai mashi ba zai iyo ba. In kuma tana kai mashi kunda abin ta shafa kuna iyo, zai ce ku yi shiru ku da Allah ku yi haƙuri. A nan ne ya san haƙuri. Don haka wannan kaga dole ya kamata a matsayinka na musulmi abin da ya kafi bashi muhimmanci shine haƙƙin ɗan uwanka, haƙƙin ɗan uwanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina horon ku da biyayya ga shugabanni, kashejin ku da zanga-zanga. Sabon shi ya Rasulullah, to idan sun take mana haƙƙi fa, sun ki su ba mu. Manzon ya ce ku haɗa su da Allah, nasu haƙƙin ku ba su. Haka manzon Allah ya fara. Sun ki ba mu haƙƙin mu, Allah ya ce ku haɗa su da Allah, amma nasu haƙƙi da ke kan ku ko ku ba su nasu haƙƙin. To da ka wajibi na matsayin mu na musulmai muke kulawa akan abin da yake da alaka da me, da haƙƙin ɗan uwanmu. Duka wannan shine abin da hadisin ya kunsa, damuwa da haƙƙin ɗan uwa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Ina fata muna fahimta. Sannan kamar da mun faɗa a ƙarshe, inda manzo Allah sallallahu alaihi ke nuna cewa tsufa ne kadai bai da magani. Wannan nuna muka cewa dai ko ba jima ko ba daidai akwai mutuwa. Kamar manzo Allah sai nuna maka fakaice shine tsoratar da kai akan abin da ya shafi mutuwa. Duk inda an kai a raya ka, a bakka a duniya ka rayu, akwai tsufa na zuwa. Yayin da an kira tsufa kuwa, kai ka sana dab da a kira me, a kira kabari kenan. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akasuru zikra hazimul lazzat. Haka manzo Allah ikthuru zikra hazimul lazzat, ya ce ku yawaita ambaton mai yanki jin daɗi. Mai hadisi ya ce yani al-maut, abin da manzo Allah ke nufi mutuwa, ko manzo Allah ke cewa a'ani al-maut, ina nufin mutuwa. Shi ne da kake cikin jin daɗin ka rayuwa ta duniya sai muka kat. Za ka wajibi ne mu yi ƙoƙari. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa shin ba raya ku ba akan abin da dukkan mai wa'azantu zai wa'azantu da shi? Sai ya ce wa ja'akum an-nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo muku. Wasu malaman tafsir sun ce mai gargaɗi shine tsufa, bi ma'ana furfura kuma ya zo maka, gashin kai farin gashi, gashin baki farin gashi, gashin gemu farin gashi, wanda da can ba haka ba ne. Allah ce to ai mai gargaɗi ya zo maka, wannan tsufan ya zo maka ai, wanda zai sa in ma ka shagala ne a baya to yanzu ka kinkimsa, Tunda shi Allah yana mahimmantar da abin da mutum ya mutu a kai ne, ba farkon ba, ba tsakiyan ba, ƙarshen. To don haka, don Allah da yake Allah ya sai na ina amfani da ƙarshen ne mai mahimmanci a wurinsa, in ya raya ka kai tsayin kwana sai baka notice cewa ba ka kusan zuwa kabari ba. Don haka gashin kan da suke fito bakake sai ya mai da su farare don a baka notice, ka gyara ka kimtsa, yanzu kana dab. Ina fata muna fahimta. Don haka wannan shine abin da wannan hadisi ke karantar da muna ga lokaci yayi ko? Yawa, na ga nan zama matsaya. Abin nan muka da daidai Allah ya ba mu lada, na kure wannan zanci na dada Allah ya fi muna. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.